Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya. Kashi na 56. Wajen bi da wani abu na rana, na ji ana buga min ƙofar ɗaki kamar hauka. Abin da ya bani tsoro shine jin ana ta maganganu, kuma na ji muryar maman Suhailat na kiran sunana. Sai na rarrama ɗan kwalina, na taka da cikina a gaba na je na buɗe ƙofar. Sai dai me, ko gama buɗe ƙofar ban yi ba aka bugo min ƙofar a cikina. Sai ga ni na yi baya na faɗi ƙasa da bas. Ni dai ina jin maman Suhailat na salati, kuma na ga sanda ƴan uwan Asadik suka tsallake suka shigo ɗakin. Baka annoba, zo ki fice daga rayuwarmu, mun gode, amma ba za mu bari ki ƙarasa mana ɗan uwa ba. Maman Suhailat ita ta kama ni na miƙe ina raba ido. Sajida ce tsaye a gabana, ta nuna da yatsa tana faɗin: "Ki kwashe kayan ki kaf, ki bani ki ɗan ɗakin nan, zan rufe ɗakin. Zaman ki da ɗan uwana ya ƙare, tunda burin ki ya cika kin kusa kashe sa." Sai hankali na ya tashi, cikin rawar murya na ce, "Me ya faru da Sadiq ɗin?" Kusan ni da maman Suhailat muka yi tambaya a lokaci ɗaya. Ban tsammani ba, sai da na ji Sajida ta kwashe ni da mari. Sai da na faɗa jikin maman Suhailat saboda azaba. Ta kuma nuna ni da yatsa tana faɗin: "Hakkina da bakin tambaya ta? To yana can a garin asibiti ya karere duk kuma saboda ke baka annoba da jaraba. Saboda haka umma ce ta ce mu zo mu sallame ki ƙara gaba, ki nesa da rayuwar ɗan uwanmu. In ba haka ba ke za ki rasa taki rayuwar." Hankali na ya tashi cikin firgici na fashe da kuka na kasa magana. Mama Suhailat ce ke faɗin, "Subhanallah, ku tausaya mata, ba ku ga halin da take ciki ba ne?" Sadiya ta ce, "Mu kuma baki ga halin da ta saka mu ba ne? Daga wajen ta yake samu hatsari, yana can bai san inda kansa yake ba. Kuma ki ce mi ƙyale ta, wallahi sai ta ƙara gaba. Malama, ki zo ki kwashi kayan ki ko mi watsi da shi." Ni ban damu da kaina ba, irin Asadik da aka ce yana can bai san inda kansa yake ciki ba. Duk da halin da nake ciki, haka na duka ina roƙon su gaya min inda Asadik yake, su kuma bana na je na gansa daga baya sai na tafi, amma suka ce ban isa ba. Ganin za su fara min watsi da kaya ya saka maman Suhailat ta ce, na ba kuka. Na shiga na haɗa kayana, Sajida ba su da mutunci. Ina kuka haɗa majina na haɗa kayana akwati biyu. Maman Suhailat na taya ni, su kuma suna tsaye zaki da cin mutunci sai wanda suka manta. Ni kuma ina ta roƙon su bana na je na duba halin da Asadik yake ciki, suka ce ban isa ba. Kaya kawai suka bari na ɗauka, na ɗauko wayata suka ƙwace da jakata, suka caje komai suka kwashe kuɗin ciki har da ATM ɗina. Hijabi kaɗai suka bar ni na saka, suka turo na waje, suka rufe ɗakin, suka kuma saka kiɗin a jaka. Allah ya sa gidan daga ni sai maman Suhailat, ita ce ke ta ba su haƙuri, ba su ma tsaya saurara ta ba, suka min kashirin ko da wasa kada ma na kuskura na ƙara nuna na san ƙaninsu. Na jira a duk inda nake son samu takardar sakina. Mari da dunguri ba wanda ban sha shi ba, suka tafi da komai suka bani durƙushe ina ta kuka. Maman Suhailat ta jani ɗakin ta tana ta lallashi na da bani baki. Ta so mana kwana a wajenta kafin da safe a san mafita. Na ce mata ta bani kuɗi zan tafi. Sai dai ban nuna mata inda zuciya ta ke ra'ayin na je ba. Sai na ce mata gidan Adda Fati zan tafi. Kamar ta sani sai ta bani 5,000 ta kuma raka ni har bakin titi na samu a daidaita. Sai da muka ɗau hanya sannan na ce kai ni tasha. Motar gada zan hau, gwara na je wajen amma. Da na je na sauke ma Adda Fati halin da nake ciki. Gwara na tafi wajen uwata, a wannan halin da nake ciki lallashin ta nake buƙata. Ina mota ina kuka, kukan tunanin wani hali Asad ke ciki. Shi kawai nake tunani. A raina ko ina ta masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Allah sarki, ashe shi yasa na ji sa shiru. Ashe shi ga halin da yake ciki ban sani ba. A cikin raina ne yake shawarar zan rabu da Asad ko saboda san da nake yi masa, na masa rayuwarsa cikin salama. Sannan na ƙara aminta da maganar mutane a kaina, ni ɗin baka annoba ce. Gwara na je na zauna a gaban amma na haifa abin da yake ciki na, da rene shi. In Asad ya bar min shi ya rayu da ni, in kuma bai bar min shi ba shikenan. Sai na zauna na ci gaba da bautar Ubangiji har ta Allah ta kasance. Amma na haƙura da yin aure, na daina jazawa mutane da suka min halarci wahala a rayuwarsu. Na isa gada bayan magariba saboda motar bus ce, sai dai a halin da na iske amma a ciki ba za ta iya ma fahimtar nawa halin ba. Na iske Adda kwance ba lafiya sosai, kuma ta ƙi yadda aka yi ta asibiti. A sanda na isa jikinta yayi zafi, ‘ya'yanta duk suna kanta tare da amma, shi ya saka ba wanda ya iya fahimta ina cikin wani hali. Ni ma ai sai na ɓoye na koma cikin ‘yan jajantawa. Amma kuma ba ta cikin nutsuwarta, a tunaninta na zo ganin ta ne. Ta ma manta cewa tsohon ciki gare ni haihuwa ko yau ko gobe. Na isa garin ko awa ɗaya ban yi ba, Adda ta amsa kiran Ubangijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane mai rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Sai gani ina taya amma kukan rashin ‘yar uwarta. A raina ina gaya ma kaina na dunkule damuwata kada na bari amma ta ji. In ba so nake gawa biyu ba. Tun a dare na ɗauki waya amma na kira su Adda Fati na gaya musu. Su ma suna ta mamakin zuwa na.
Su a tunanin su ko na ji tashin jikin addan ne ya sa na tafi, ba sa rashin daɗi ne ya kawo ni ba. Har Ramatu sai da na kira da waya amma na gaya mata ta ce za ta biyo sa'ad da gobe da safe. Haka kuwa aka yi, sun iso har da Inna Talatu, sun kuma iske har an kai adda gidanta na gaskiya. ‘Ya'yanta na ta kuka da mu kanmu saboda mun yi rashi. An ba tafi kowa jin mutuwan nan saboda adda ce kaɗai ‘yar uwar da ta rage mata a cikin dangi. Allah sarki rayuwa. Allah ai baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Babu wanda ya lura da halin da nake ciki sai ran da aka yi addu'a uku na adda. Sannan ne adda Fati ta fahimci ko sau ɗaya bata ganni da wayata ba. Shine take tambaya ta. Ni kuma cikin sauri na sanar da ita cewa ta lalace na barta a gida ne. Daga nan bata ƙara tambaya ta wani abu ba. A ranar Ramatu da Inna Talata suka tafi tare da 'yan dogon gida na Samaru, Maman Boy da Maman Salihi. Sun zo mu amma gaisuwa a ranar. Sai suka koma tare da Saramatu. A dare ma sai da ta ƙara tambaya ta ina wayata. Na ce ta lalace na baro ta a gida. Ita dai cikin mamaki ta ce, to da wata waya kuke magana da Abubakar ɗin? Murmushin yaƙe ne mata kafin na ce, ai baya garin, ma'aikatan sun tura su aikin titi wani gari inda ba sabis. Shi ya saka ma ya ce na zo nan wajen amma kafin ya dawo. Saboda tun washe garin biyu da rasuwar Adda, na saci waya amma ina ta kiran waya a Sadiq. Amma yaran guda ɗaya ne, wayarsa tana ƙashi. A dangin babanmu babu ta Lagos ce kaɗai ta kira waya amma ta yi mata gaisuwa. Ta ce ita ma Baba Saminu ke gaya mata. Kira ta ina suke samun labarinmu. Shi ko gaisuwar bai kira ya yi ma amma ba, amma ya iya yaɗa ma wasu. Tare muka zauna da amma aka yi addu'a bakwai ɗin adda. Bana yadda ne kuka na a gaban ‘yan uwana saboda bana so su fahimci yadda rayuwata ta ƙara tsunduma a cikin tsaka mai wuya. Kuma ko da sun ga idanuwa na sun kumbura, ba su cika damuwa ba. A tunaninsu ina kukan wannan rasuwar da aka kwantsama mana ne. A daren da adda ta yi bakwai, ‘ya'yanta suka tara mu har da amma suna roƙon mu kada mu ce za mu ɗauke amma ta koma wajen mu ta zama. Bayan adda ba su da wata uwa da ta wuce amma, saboda haka za ta ci gaba da zama tare da Hamma Iso da iyalansa. Mu ma damun bamu da wannan niyyar, ballantana amma ba za ta taɓa amincewa da komawa Zaria ba. Nan take ta ce ba inda za ta je, tana tare da su ita ma har mutuwar ta zo ta iske ta. Nan da nan sai kuka, sai mutuwar ta sake dawowa sabuwa. Allah sarki, ashe mutuwa ba ta ɗaukan wanda yake cikin ciwo. Haka na raya a raina. Amma ce lafai-lafai, adda kuma mace ce mai kazar-kazar da alamun ƙarfi. Allah dai ya ji kanta da rahama. Washe gari kwana 8 sa'ad da Fati suka fara shirin tafiya. Abin da ya ba su mamaki gani na kwance bana shirin tafiya. Habiba ce ta kalle ni ina kwance da katon ciki na a gabana, tana faɗin: "Adda Hasiya, ke ba za ki tafi ba ne? Na ga baki shirya ba ne." Duk kuma sai da ta yi magana suka mai da hankalin su kaina, har da amma da ke zaune a gefe na. Addar Kayya ta ce, "Ina zuci zucin ne magana kika riga ni. Hasi, nan za mu baki ne?" Ina ƙoƙarin tashi zaune na ce, "Eh, ya ce in ya dawo zai zo ya ɗauke ni." Sai ba su damu ba suka ce, "Allah ya kai mu, ai ba komai." Sai na ƙara taya amma zama, tunda har lokacin bata wani saki jikinta ba. Amma ta kallo inda jiran akwatunan kayana suke, cikin mamaki da ce, "To zai daɗe ne shi mai gidan naki haka? Naga kin kwaso kaya har akwatuna biyu." Gabana ya faɗi, amma kuma sai na saurin washe baki. Zan yi magana amma sai Adda Fati ta riga ni da faɗin: "Amma kika sani ko kayan haihuwa ne? Tunda Adda ba ta raye ke zaki zama uwar zoman Hasiya." Amma murmushi kawai ta yi kafin ta ce, "Allah ya ji kan Adda. Ko a satin da za ta rasu sai da ta ce min Hasiya ta shiga watan haihuwar ta ko? Hasiya na ranta, ta yi alƙawarin zuwa ta zauna da ke ta kula da ke tare da abin da kika haifa. Ashe Allah mai hikima ba zai bata damar ganin wannan lokacin ba." Gaba ɗayan mu muka haɗa baki wajen faɗin Allah ya ji kanta da rahama. Amma ta amsa da amin amin tana sharan ƙwalla. A ranar sa'ad da Fati da Adar Rukayya tare da Habiba suka koma Zaria, suka banni tare da Amma ina ta lallashinta. Sannan gani na yana sawa tana sakin jikinta. ‘Ya'yan Adda su ma kowa ya koma wajen neman abincinsa, mai auren mamace ita ma ta koma gidan mijinta. Daman Baɗo na wajenta. Tun Adda na raye, yanzu ma wajenta ta koma. Sannan har a lokacin makota da abokan arzika suna ta shigowa ƙara yi musu amma gaisuwa. Ni kuma ko da yaushe tunani na wani hali a Sadiq yake ciki. Har yau da Adda ke cika kwana 10 da rasuwa na ƙara gwada layinsa. Amma amsar da iri ɗaya ce a kashe. Sai na fara tunanin ko dai wani mummunan abu ya faru da Sadiq ne. Kuma ni sun ƙwace wayata ballantana na samu lamba Anti Surayya. Na kira na ji wani hali yake ciki. A koda yaushe bana bacci, balle ma tunda ciki na ya tsufa ban cika samun bacci ba. Ballantana ni da nake cikin damuwa da halin ƙaƙani kayi. Ko alama ban yadda na bari amma ta fahimci wani abu ba. Ina son uwata, shi ya saka bana fatan ne sanadiyar gaya mata abin da zai ƙara ruguza mata. Shi ya saka ni shiru da bakina. Sai dai ina ta addu'a a duk inda Asad yake, Allah ya bashi lafiya, ya tada kafaɗin shi. Ni kuma Allah ya sauke ni lafiya cikin ikonsa da ƙudurarsa.
Asali ya dawo hayyacinsa tun kwana 4 da faruwar lamarin, kuma alhamdulillah an yi ɗaurin, kuma ga dukkan alamu akwai alamun nasara a aikin. Kuma ba shi da ƙyan jiki, da sauri ciwukan jikinsa suka ɗauko hanyar warkewa. Har kumburin kansa ya ragu, sai abin da ba a rasa ba. Abba ya koma gida, sai dai yana zuwa ganin Asalik bayan kwana 1 ko 2. A wani ne yaron Baba Saminu ke tare da Asalik a asibitin, sai Tayar da kan zo shi ma lokaci bayan lokaci. Hidimarsu kuma gaba ɗaya tana kan Alhaji Jibril ne. Salima kuma ke kawo abincin safe da yamma. Da rana ne in tana makaranta Hajiya Murjana take ba mu direba ya kawo musu a nan cikin asibitin. Kaf ƴan uwansa mata ba wacce bata zo ta gansa ba, kuma ganin har ya dawo hayyacinsa ya saka waɗanda ba ƴan garin ba suka koma gidajensu da wuri. Sai dai kullum suna cikin kiran wayar Auwalu domin tambayar lafiyar ɗan uwan nasu, tunda shi ba waya a hannunsa. Ina dai so ɗaya Abba ya sake dawowa da ita ta gansa. Ganinsa ido biyu har suna magana ya sa hankalinta ya kwanta, ta daina damun mutane da kuka a can gida. Umma ma kamar ba ita ba, da sai ta rame, abin da ya faru da Sadiq ya ɗimauta ta matuƙa. Sai dai zukata sun kwanta, tunda suna ganin sauƙi sosai sai hamdala. Baƙi ‘yan uwa da mutanen arziki sun ta tururuwa zuwa Kaduna duba jikin Asali. Kan mutanen Shinkafi da makota sai da suka zo Kaduna duba Asali. Daga Gusai ma ‘yan uwan mama da mazajen ‘yan uwansa mata tare da dangin Umma daga Gumi, su ma mota guda suka zo duba jikin nasa. Kowa kuma ya koma da salama, ganin har magana Sadiq din yana yi, sannan yana gane wanda yake tare da shi. Har Hajji kakar Tahir sai da ta zo ta duba shi, tare suka zo da Tahir sai yayansa Kasim. Nan suka bar shi ya kwana, su kuma suka koma a ranar. Sultana ma wajen su uku ta zo ta duba shi, ita ma sun fara jarabawan NECO. Shi ya saka Abba ya ce ta zauna a gida ta nutsa akan jarabawarta. Da farko na aka so a bata wajen Salima tunda mijinta ne. Ran da ya farfado ya ji labari ya ce ta koma gida baya buƙatar ta. Shikenan ta shiga damuwa, tana ganin ko tun abin da ya faru ne bai manta ba. Shi kuma gani ina ita ina jinyarsa tana mace, sannan shi baya sa rashin kunya, tunda kuma ya lura shi ta koya yanzu. Har abokansa JB da MB sun zo sun duba shi, suka yi na kafin su tafi. Shi dai shiru kawai yake yi baya magana, yana kwance kafafunsa sagala a sama, hannunsa ma yana sagale, sai inda aka juya sa. Ko wanka ba a yi masa, sai dai ana goge masa jiki bayan kowane kwanaki 2. Ya ga kowa amma bai gasiya ba. Tun washe garin ranar da ya farfado sai da ya mai Big Sis magana ina siya, saboda lokacin da yake kwance yana fama da kansa. Ita kawai yake tunawa, har mafarkin ta haihu yayi saboda sanin halin da take ciki. Ita kuma Sarai ta yi ta kiran waya Hasiya a kashe, kuma ta yi hausan ƙarasawa Zariya ta duba ta bai zo mata ba, sai da Sadiq ya tambayar tunanin haka ya zo mata. A lokacin sai aka yi baki, abokan Jibril tare da su Abba suka shigo, tunda ita tana yawan zuwa duba Sadiq din. Fitan da ya saka ta ce ma Awwalu bari ta je ta dawo. Daga nan ta hau motar Zariya sai gidan Hasiya. Sai dai labarin da ta je ta iske ya tada mata hankali. Bata taɓa tunanin Umma za ta iya sa su Sajida su zo su aikata irin wannan aikin ba. Maman Sahilat ta samu. Abin da ya sa ma ta gaya mata cewa da ta ita yayan mijin Hasiya ce. Shine dalilin da ya saka Maman Sahilat ta kai ta ɗakin ta, ta zayyana mata komai. Da Zuriya ta tambaye ta yanzu Hasiya tana ina. Maman Sahilat ta gaya mata washe garin tafiya ta je gidan yayata, ta iske mijinta. Shi ya gaya mata yayan mahaifiyarmu ta rasu, mun tafi can garin inda mahaifiyarmu take zaune. Kuma ya ce mata sai bayan an yi kwana 7 za mu dawo. Hankalin Sarayya ya gama tashi, ta rasa wace amsa kuma za ta bai wa Sadiq in ya ƙara tambayar ta Hasiya. Bata baro gidan ba sai da ta rubuta wa Maman Sahilat lamba wayarta. Ta ce da zarar ta ji labarin dawowar mu ta kira ta ta sanar da ita. Sai da Surayya ta fito ta tafi ne, Maman Sahilat ta biyo ta tana tambayar ta jikin Abubakar din. Ita kuma ta ce mata yana samun sauƙi sai hamdala. Surayya ta koma asibiti cikin tsananin damuwa. Allah ya sa lokacin da za ta yi masa duk sallama, su Abba na wajen, tare da shi ma za su koma, shi ya saka ta samu ta sulale a lokacin. Har suka isa Gusau tana mamakin abin da suka aikata. Ashe kinan faɗan da aka ce malam ya zo ya yi mata bata ji ba? Tun da suka aka yi mahasiya wannan tozarcin? Kuma ta yi alƙawarin ko a fuska ba za ta nuna musu ta san abin da suka aikata ba. Za ta bi su a haka, ita damuwar ta ɗaya Sadiq. Shi kawai take tunanin hanyar da za ta sama masa mafitar da ba zai san me yake faruwa ba. Ta ƙara komawa ganinsa a lokacin da ya ƙara tambayar ta, ta yi masa ƙarya ai ta zo ta gansa lokacin yana bacci, saboda nauyin jikinta ya saka Abba ya ce ta yi zamanta a gida. Kallon ta kawai tunda bai cika magana ba sosai, amma ta san bai yarda da ita ba. Saboda tsaro har Awwal ta shirya ma, ko Sadiq ya tambaye sa wata siya ta zo? Ya ce eh ta zo yana bacci, har Tahir ta gaya mawa. Tahir ya ce, to ta zo din ne? Ni ma fa yayi ta tambaya na nace ban sani ba. Sarai sai ta kasa magana. Kawai dai ta ce su gaya masa ta zo ma wajen su biyu yana bacci, saboda nauyin jikinta ya saka Abba ya ce ta yi zamanta a gida. Kamar ta sani dukan sai da ya tambaye su, sai ya gaya masa yadda Sarayya ta gaya musu. Tun daga nan ya san akwai wani abu.
Ta yaya ga kowa sai ita ce bai gani ba, a ce wai ta zo yana bacci? Ka ji maganar da hankali ba zai ɗauka ba. A jikinsa ya san akwai abin da ya kamata ya sani bai sani ba. Shi da masa ɗaya tsohon ciki gare ta, babu wanda yake tare da ita balle ya taimake ta, kuma ba ta da kowa sai shi. Hankalinsa yakan kwanta in ya tuna tana da ɗan uwa a Zaria, ya san ba za su bar ta ita kaɗai ba. Sai dai kulawarsa ne a matsayinsa na uban cikin ba za ta samu ba. Sai ya rage magana kwata-kwata daga saniya jiki shikenan, ko Tayar sai ya yi na maganar su ba ta wuce 10 ba. Kuma abin da ya fahimta shine ba mai masa maganar Siya. Sannan zuwan Innani ta gaya masa wani kalma inda ta ce wai bala'i da annoba ya sauka a gidansa. Jinin wannan yarinya ba alheri ba ne. A lokacin bai damu da maganar ta ba, sai yanzu da yake auna maganganunta. A ransa ya san daman haka zai faru. Suna zargin duk abin da ya faru da shi Siya ita ce sila. Kuma yana da tabbacin wani abu ya faru wanda ba a so ya sani. To ba zai matsa ma kansa sai ya sani ba. Amma in ya samu kansa shi zai miƙe je ya ganin ma idanuwansa komai, sannan ya ji duk abin da ya faru. Shi yasa ya bakan bai kare ma kowa maganar Siya ba. Hankalin Sire sai ya kwanta a tunanin da in ya samu lafiya sai ta gaya masa. Ita kuma Umma ta samu nutsuwa, tunaninta ya ma manta da ita. Tunda bata je yayi maganar ta ba. Ta manta fa matarsa ce ɗauke da ciki, ta yaya zai manta da ita sai ka ce wanda ya samu makuwa. Haka Sadiq ya ci gaba da jinya a asibiti, har daga ma'aikatansa daga Abuja sun zo duba shi, kuma sun ji daɗin ganin sa har yana samun sauƙi. Yana da wata ɗaya a asibitin, aka duba ɗorin kuma alhamdulillah duka sun yi kyau. Sai aka fara bashi sanduna guda biyu yana tafiya da su a harabar asibitin, saboda warware ƙasusuwansa da suka gaji da kwanciya. Sannan na raunukan sun fara baki sun ɗauko warkewa. Kansa ma an cire bandejin, ya saɓe kumburin gaba ɗaya. Hannunsa kuma sai dai aka saka masa jaka saka hannu a ciki. Kullum yana saye da gajerun wando saboda kafarsa. Kuma alhamdulillah kowa ya zo ya ga Sadiq sai ya ce ba shi da ƙyan jiki. Ganin cikin lokaci har ya fara tafiya da taimakon sandunan asibiti. Kuma su kansu likitocin sun ce sun yi mamakin saurin miƙewarsa. Suka yi musu albishir ɗin cewa ba zai jima ba za su sallame shi ya koma gida ya ci gaba da kula da kansa. A wuli ke ɗaukan hoton sai na tura ma 'yan uwansa mata suna gani suna jin daɗi. Sultana kuma ko da yaushe cikin kiran waya take yi. In aka ba su daga gaisuwa da tambaya ya jiki, shikenan yake yi mata shiru. Ita ma sai ta rasa me za ta ce, ganin yadda ya mata gim da shi. Har Umma ta gaya mawa, ita kuma ta ce ta yi masa uzuri saboda halin ciwo. Ita kuma tana son shi, shi ya saka har aranta ta ji ta tsana Hasiya. Umma kuma ta ba ta tabbacin da ita kaɗai Sadiq zai ci gaba da zama a matsayin matarsa. Hatsarin nan da Sadiq ya yi sai rage magana kamar ba shi ba, ya koma wani shiru-shiru, magana sai in ta zama dole. Fatansa kawai ya samu sauƙin da zai iya tafiya ya je ya duba Hasiya, ya ga halin da take ciki. In ya lissafa daidai, cikinta ya fita wata na 9, ya shiga 10. Kuma ya san EDD ɗin da tun 19 ga watan jiya ne. Gashi ma ba waya a hannunsa, da ya magana wayarsa sai aka gaya masa ta lalace, ta fashe a haɗarin da ya yi, tare da motarsa da ba za ta gyaru ba, saboda yadda injin motar ya tashi daga aiki. Abba ya ce a saida ta kawai tunda ba za ta gyaru ba. Shi dai ba shi da ta cewa sai shiru, tunda ana ganin yana kwance ba shi da lafiya. In yi matsa da magana sai kuma a ce shi da ba shi da lafiya? Amma ya shirya yin abin da rai ba zai so ba, mutuƙar ya warke ya ga abin da ba shi ne ba. Jinyar ta yi tsawo kaɗan ba da yawa ba, tunda har kusan wata 2 Sadiq yana asibiti, sannan aka sallame shi. Lokacin yana da wajen kwana 60 da wani abu a gadon asibiti yana jinya. Direct daga nan sai Gusau, gida aka wuce da shi, a kuma ɓangaren sai ce a kai sa. Tunda Abba ya ba su zaɓin cewa ko gidansa za a wuce da shi, ya ce a'a, a wuce da shi gida. Kafar ce kawai ta rage, hannu kuma ya warke, shi ma sai kaɗan da ba za a rasa ba. Kuma an cire masa wannan jakar. Kafar ce yake tafiya da taimakon sanda har a lokacin. Da yake tun a asibitin an yi masa aski, da ya dawo gida wanka kawai sai kuma aske gashinan da suka taru a jikinsa, har kuma lokacin Auwalu na tare da shi. Duk da Sadiq ɗin ya ce ya koma gida zai iya kula da kansa, amma ya ƙi, ya ce yana tare da shi har sai ya warke gaba ɗaya. Umma ta fi kowa farin ciki da dawowar Sadiq gida, ya ji sauƙi. Gida haka yake cike da ƴan uwansa, duk kuma a ɓangaren sa ake zama, har inna ta koma yini a ɓangaren sa. Shi dai baya magana sosai, sai dai ya bi su da ido kawai. Kuma sai ma da ya dawo gida ya ƙara tabbatar da zarginsa. Sai ya saka ɗora ma alhakin duk abin da ya same shi. Abba ne ma da ya dawo hayyacinsa kwanakin baya, ya masa rage magana Hasiya. Ita kuma ba kwana-kwana ta sanar da shi abin da Umma ta aikata da taimakon 'ya'yanta. Abba ya shiga tashin hankali. Ya ce maza maza ta sake komawa Zaria ta tabbatar ta samu Hasiya domin ta ga halin da take ciki. Ita kuma a ranar da ta shirya za ta koma Zaria uwan mijinta ta rasu, ba halin tafiya, kuma sai abin ya shafi a ranta gaba ɗaya. Shi uban gayyar bai manta ba. Sai da ya kwana 4 da dawowa gida sannan Tahir ya zo duba shi. Kuma aka ci sa'a Tahir ya zo da mota ƙirar Camry.
Motar ubangidansa baya ƙasar, shine yake zirga-zirgar shi da ita. Yana zuwa Sadiq ce zai kai sa waje a motar dan Allah. Shi ya tunanin Tahir nan kusa ne, shi ya saka bai ce a'a ba. Sadiq ya shirya cikin riga da wando na wani farin yadi. Sai na naɗe ƙasan wandon saboda ƙafarsa ta dama. Kuma Tahir ya ga har da hula ya saka. Ya sa ya ce, "Wai na zaka je ne?" Kai tsaye Sadiq ya ce, "Kai dai mu je zaka gani mai idanunka." Ba musu Tahir ya tashi suka tafi, kuma abin da Sadiq ya shirya ba wanda ya san ya fita. Ya riga ya gaya ma Awal duk wanda ya zo duba shi ya ce yana ciki ya kwanta. Malam Taji mai gadi Sadiq ya faɗa masa ko Abba kada ya san ya fita. Sai da suka ɗauki hanya ne Tahir ya ce, "Ina za mu je ne?" Sadiq ya ce, "Zaria." Tahir ya saki baki kafin ya ce, "Kai me a Zaria?" Kai tsaye Sadiq ya ce, "In yi me kuma? Ai ka san dai ina da wata mata a can." Tahir sai ya kasa magana. Duk da Big Sis bata gaya masa komai ba, amma ya san akwai matsala. Kuma dai maganar gaskiya shi bai ganta ba. A ransa ya ce, "To, Allah ya sa ba rasuwa ta yi a wajen haihuwa ba." Sai ji a ransa yana fata da addu'a komai lafiya, saboda ya san yadda Sadiq yake girmama wannan zabiyar matar tashi. Sai ga sa Zaria hau ƙofar gidan da Hasiya ke zaune. Cikin kuma sa sa ga maman Suhailat a waje, an kawo mata saƙon kaya daga Kano. Tana ganin Sadiq ta iso wajen su bakin ta hakun ne. Tana faɗin, "Barka da arziki Abubakar. Allah sarki. Dama nace in dai kana raye zaka tako kafa ka wajen Hasiya." Murmushi kawai yayi mata, sai barka da arziki take masa. Ganin sa da sanda har tana kwalla. Tun kafin ma yi magana Hasiya, Maman Suhailat na sharar kwalla ta kwashe duk abin da ya faru ta gaya masa. Cikin tashin hankali ya ce, "Yanzu ina siyan take?" Maman Suhailat ta ce, "Tana gidan yayarta ɗin nan Fati. Bata ma jima da dawowa ba, da farko tana wajen mahaifiyar tasu ne. Ka san yayin mahaifiyar tasu ce ta rasu kwanakin baya. Har tana gaya mai ita ma daga baya ta koma, sai ta samu Hasiyar ta dawo nan." Cikin tausayi ta ce, "Abin da zai baka sha'awa da yarinyar nan, da abin da ya faru bata gaya ma uwarta komai ba. Cewa ta yi kayi tafiya baka gari, ita kaɗai ce ta ƙunshi wannan bakin cikin baiwa Allah." Ai sai bai gama sauraron ta bai faɗa mota saboda ɓacin rai baya magani sosai. Huci kawai yake yi. Tayar ma ya shiga ta da motar, Sarki nuna masa hanyar gida. Tayar na ganin yadda Sarki yake huci ya saka ya kalle sa yana faɗin, "Ka ba a sanni Sadiq. Ka san dai baka da lafiya ko?" Sadiq kamar ya kuka ya ce, "Tahir, wannan wani irin tozarci ne. Ni ne ba sa son ganin farin ciki na, ai shikenan. Da ma a hatsarin da ni mutuwa ne, da kowa sai ya duka ya ɗauka." Da sauri Tahir ya ce, "Subhanallah. Kada ɓacin rai ya saka ya sabo mana." Sadiq ɓacin ransa da Maman Salih ta ce Hasira ta zo kuma ta gaya mata, amma shine ta yi masa ƙarya?